Al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da faɗin ra'ayinsu dangane da wannan babban taro da gwamnatin sojin ƙasar ta shirya na jin ra'ayin 'yan ƙasa na ganin yadda za a gudanar da ƙasar Nijar. Sama da mutum 670 ne za su halarta wannan taro wanda za a gudanar a ranar 15 ga wannan wata da muke ciki a ƙare ranar 19 ga wannan wata da muke ciki. Bayan kammala wannan taron, gwamnatin ƙasar Nijar ta ba waɗannan mutanen tsawon sati 3 da su tattara duk abin da suka samu wajen wannan taro da su kawo mata cikakken bayani domin ganin yadda za a gudanar da wannan al'amari a cikin ƙasar Nijar. Mutane da dama al'ummar ƙasar Nijar sun zira ido suna so su ji yadda wannan taro zai kasance. Babban maganar da ta fi ɗaukar hankalin 'yan ƙasar Nijar ita ce shin yaushe gwamnatin CNSP za ta kawo ƙarshen mulkinta? Wasu ba sa so ta kawo ƙarshen mulkinta da wuri, wasu kuma suna son a ce gwamnatin CNSP ta sanar da ranar da za a zaɓe a ƙasar Nijar domin a dawo mulkin dimokuraɗiyya a duk faɗin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai, wannan taro zai samu halartar manya-manyan mutane daga cikin ƙasar Nijar. An ƙiyasta dai aƙalla sama da mutum 670 ne za su halartar wannan wurin babban taro ranar 15 ga wannan wata. Taron da za a yi shi ne a gidan ɗakin babban taro na babban birnin Niamey na Mahatma Gandhi. Wannan taro zai samu halartar 'yan makaranta da ma malaman makaranta da manya-manyan tsohin 'yan siyasa da tsohon shugabannin ƙasar Nijar duk za su halarci wannan taron. Yanzu dai za ku ji cikakken bayani dangane yadda taron zai kasance a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Kada ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. A sha kallo lahiya.
Sama da mutum 670 ne dai za su halarci wannan zama da aka tsara domin samawa tafiyar ƙasar ta Nijar sabuwar alƙibla, inda manyan ɗigo-ɗigo har guda biyar ne dai za a tattauna a kansu, wanda tuni 'yan ƙasar ta Nijar a mataki daban-daban kowa ke tofa nashi albarkacin baki kan yadda suke fatan ganin wannan zama da kuma sakamakon da zai bayar. Kuma a cewar Seidik Abba, ɗan jarida na ƙasa da ƙasa, mai sharhi kan al'amura na yau da kullum, ala tilas fa sai an yi cikakken nazari.
In ana so taro kar ya zama taro dai hurin an yi an watse ne, sai an yi nazari kan abin da yake kawowa rikicin siyasa, kan abin da yake kawo juyin mulki, tunda muna cikin juyin mulki na biyar a ƙasa. Saboda haka ya kamata a yi dogon nazari, a dawo siyasa, kuma a yi siyasa ba kamar yadda ake yin ta a da. Ƙarfin iko uku ne: akwai na gwamnati, akwai na shari'a, akwai na majalisa. Majalisa abin da gwamnati yake so take yi, shari'a abin da gwamnati yake so take yi. To wannan dukan aka yi bincike, aka yi komai tsakani da Allah, sai a yi.
Babba abin da 'yan ƙasar ta Nijar dai suka fi son gani shine na mahalarta wannan taro su tafi da kyakkyawar aniya don ƙasa da 'yan ƙasa, ba don wasu buƙatu na wannan ko wancan ba. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram ɗan kasuwa ne kuma mai bibiyar lamuran tafiyar ƙasar ta Nijar sau da ƙafa.
Abin da mu muke fata, Allah Ubangiji ya sa mutanen nan su yi ƙoƙari su tsara gaskiya, kuma su 'yan ƙasa su amince da ƙoƙarin da su wa'annan mutanen za su yi, saboda waga tsari da za a yi shine zai ba Nijar sabon huska, shine zai sa Nijar 'yan ƙasa su tabbata abin nan da aka yi na juyin mulki ba a yi shi ba ne dan san kai, an yi shi ne dan saboda san ƙasa. Fatar da muke da su wanda aka sa gaba, Allah ya kama musu ya hudda su kuma ya tahiyar ga, saboda waga tahiyawa idan tsarin nan yayi kyau Nijar ce za ta amfana. Saboda haka dai babban tunanin da muke yi, muna gani za a yi sabuwar tahiya ta farkin komawa bisa hanyar dimokuraɗiyya, kyakkyawar tahiya wadda take ta 'yan ƙasa ce don 'yan ƙasa kuma don tafiyar ƙasa.
Wani babban fatan kuma a fannin shari'a, wanda shine fanni da kusan kowa ke kokowa a kan shi, ganin a baya yanda 'yan siyasa da magabata ke cin karensu ba babbaka, inda shugabannin gwamnati ko manyan masu faɗa aji suke amfani da matsayinsu wajen take gaskiya da ma haddasa koma baya ga shari'a, wanda a cewar Dr. Atto na Maiwa, malamin shari'a a jami'ar birnin Tawa, lalle 'yan ƙasa na jiran manyan matakai daga wannan kwamiti da ma manyan jagororin ƙasar ta Nijar don cimma burin da aka sawa gaba.
Yana da kyawu a nemi magance raunin doka. Akwai kuma inda za ka ga an ɗauki ƙuduri wanda zai zakuwa shi saba ma dokar da ya kamata shi kiyaye. Matsala ta biyu, yana da kyawu lokaci zuwa lokaci a kira horo musamman na alƙalai, inda za a musu horo bisa ga sashe-sashe wanda shari'a take dubi a kai. Na uku shine matsalar katsalanda a cikin shari'a. Akwai kuma cin hanci da rashawa.
Ga tsarin dai, ya kamata a gabatar da rahoton ƙarshe na wannan kwamiti ga shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani a farkon watan Maris mai zuwa, wanda hakan ke a matsayin wani sabon mataki cikin wannan tafiya ta mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Nijar. Kuma wata babbar dama ce ta musamman ga ƙasar da ma 'yan ƙasar wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma bunƙasa tattalin arziki a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.